Moving from one tent to another, but the most virtuous manner is to ask Allah while you are standing and to raise up your hands, because Prophet sallallahu alaihi wasallam used to do this. If you are to pray, raise up your hand. The only position that raising up hands are finishing the obligatory prayer. In that manner, Prophet was not reported to have raised up the of raising up hands, raising hands up while praying are reported and these etiquettes when we are to pray our own prayers.
Wọ́n ní pé lóòótọ́ la ní pé lẹ́yìn tá a bá ṣe láì láì, àwọn náà lè dákẹ́ ká máa ká tọrọ àdúrà fún ara wa. Àmọ́ tá a bá fẹ́ tọrọ àdúrà o, òní ní pé Ọlọ́run wọlá ṣéwù kan ṣe nǹkan báyìí fún mi, Ọlọ́run wọlá àfáà kan ṣe nǹkan báyìí fún mi. Ọ̀ béèrè directly látọ̀dọ̀ Ọlọ́run ọba ní pé Ọlọ́run ọba ò ṣe báyìí fún mi, ṣe báyìí fún mi, ṣe báyìí fún mi, ṣe báyìí, n gbọ́dọ̀ ṣe báyìí. Ẹlẹ́kẹta ni pé tá a bá fẹ́ béèrè ní tá à ń fẹ́ ní ọjọ́ òní báyìí lọ́dọ̀ Ọlọ́run ọba, èyí tó dáa jù òun ni ká dìde ńlẹ̀, ká wà lórí ìdúró, ká dojúkọ ẹ̀ kíbla, ká ná wa sókè báyìí, ká tọrọ ní tá à ń fẹ́ pé Ọlọ́run ọba ṣe báyìí fún mi o, Ọlọ́run ṣe báyìí fún mi. Lóòótọ́ a lè jókòó náà ká tọrọ àdúrà ń bẹ̀, àmọ́ èyí tó dáa jù ní ọjọ́ òní òun ni ká dìde, ká ná wa méjì, ká tẹ sókè báyìí, nítorí pé àríkà ìpá lọ́dọ̀ Muhammad sallallahu alaihi wasallam lọ́jọ́ Àràfá báyìí, lẹ́yìn tó kí zuri tán, Ànábì wá dìde ńlẹ̀, ó ká ọwọ́ rẹ̀ méjèèjì sókè, ó fi ń tọrọ gbogbo tó ń fẹ́ lọ́dọ̀ Ọlọ́run. Ló já sí pé ní ọlọ́dọ̀ òní yìí báyìí, àwọn náà gbọ́dọ̀ dìde sókè báyìí, ká wá tọrọ àdúrà ní tá à ń fẹ́, ká ká wa méjì sókè, ká tọrọ lábẹ́ ní tá à ń fẹ́ lọ́dọ̀ Ọlọ́run. Òun ló dáa jù ju ká jókòó lẹ̀ lọ.
To sai wannan akwai 'yan abubuwa masu mahimmanci a ƙarƙashin wannan ladubban addu'ar, amma ba lokaci ne za a yi ta faɗar su ba. Ba za ka iya roƙon Allah da yarenka wanda kake ji in baka iya Larabci ba. Za ka iya yi da Hausa, za ka iya da Yarabanci, za ka iya da Fulanci, za ka iya yi da duk yaren da ka san kake ji. It is not necessary for those who are praying today to pray in Arabic. It is not mandatory. It is not necessary to pray in Arabic. But if you can pray in Arabic, especially if you can select from the most beautiful prayers of the Quran and that of the Prophet Sallallahu, that would be better. But in case you cannot do it, or you don't know the content of the dua, and you are eager to ask Allah subhanahu wa ta'ala for a particular thing, so you can select the things you want to ask Allah and ask Allah even with your local language. Allah understands all the languages. Allah created you and what you do. Allah created you and your language. So Allah hears Hausa, Allah hears Yoruba, Fulfulde, any other language. As much as you can maintain this or ask Allah with any language, but to select from the beautiful prayers of the Prophet sallallahu
Àdúrà lọ́wọ́ ẹlòmíì ju ọwọ́ Ọlọ́run lọ. Èdè tó gbọ́ náà fi tọrọ àdúrà, Ọlọ́run á dá ẹ lóhùn.
Abu na bakwai, ‘yan uwa, akwai wanda suke je masallacin Namira, wasu kuma suna so ta su je su ga wasu wurare. To ita dai Arafa da kake ganin ta, wannan Arafa din haka aka taso aka samu sunanta, amma abin da ake cewa shine wannan shine girmanta. To manzala sama da ya zo, coincidentally, it was coincidence, ba wai saboda wajen ya fi ba, coincidentally manzala sallama da ya ce a je a kafa masa hemarsa, sai aka kafa masa kusa da wani dutse da ake kiransa Urana. Wannan dutsen dama can tun tale-tale 'yan garin haka suke ce masa Urana, shine Urana. Aka ce da maza sama an kafa maka hemarka a daidai wurin, kafin nan ba shi da wani value, wurin ba a san shi ba. Tent ɗinsa da aka da ya tashi huɗu ba sai ce wa aftu ha huna, ni a daidai nan na tsaya, wa arafatu kulluha mawqif, amma duk inda ka san Arafa duka a wajen Allah ɗaya suke, duka a wajen Allah ɗaya suke. Shi kuma wannan dutsen Urana ɗin ta fuskar ibada ba shi da wata falala ta daban.
Illa dai shi dutse ne da Annabi sallallahu alaihi ya tsaya a kusa da shi, don haka da wannan ya fifici ragowar duwatsu. Inda sunan gani ne da ido, in ya gani zai ji daɗi tunda abu ne da ya raɓa Annabi sallallahu. Amma ta fuskar sunna, maza sa bai kwaɗaitar da mu akan mu dinga tafiya muna hawa, muna ɗaukar hoto, muna tura wa mutanen gida ba. Don Allah sai a kula da wannan. A kula finish and go looking for mountain to climb on. Should listen to this now. Arafah is a ground, a place far from Mecca with 22 kilometers from the beginning to the end. And the reason why it is called Arafah, it was said by our predecessors and the scholars of the exegesis like Qurtubi and others. They said that because when Adam was descended from his Hajj, he commanded his provided the tent behind or beside the Urana Valley. It's a small mountain in the Arafah vicinity. Go to the Urana just because could be accepted unless if we go to the Urana.
Náà tí wọ́n ń pè ní Àràfá gan, Àràfá jẹ́ àyè kan ìta ìlú ara rẹ̀ àtìyàwó rẹ̀. Nígbà tó wá padà wá pẹ́ láì mẹ́ẹ̀dí ara wọn ní àdúgbò tá a wà.
Kuma idan an gama da ɗin nan, to insha Allah za a zo a ɗauke mu idan rana ta faɗi zuwa Muzdalifa, domin mu zama muna kusa da ya raba zara sama ya ce da Sauda. Sauda ta ce, "Ya Rasulullahi, kaga yadda nake da jiki." Sai maza Allah ce, "To ki tafi tun dare." Kuma maza Allah sallama ya sa ‘yan matasa da yara daga cikin 7 da minti 7 zai zama ƙarfe 2:15 kenan. To kafin 2:15, an masu uzuri ba a ce su tafi Mina ba, amma masu uzuri daga 2:15, kamar kana tare da matarka ko mahaifiyarka ko ƙanwarka ko yarka, ko kuma kai ne kake jagorantar tawagan mata, a cikinsu akwai masu rauni, to da wayanda suke da rauni stranded sai a haɗa su, kai kuma da waɗanda kuke tafiya sai ku jagorance su, albarkacin su kuma sai ku yi jifan ku da daddare. Ƙarshe sai kuma ku wuce Makka, ku yi ɗawafinku, ku yi sa'ayinku, shikenan kun gama. Idan kun gama kuma za ku dawo. Bambanci tsakanin mai yin ifradi za mu iri ɗaya ne, illa dai kawai mai yin kirani da mai yin tamattu'i da mai yin fidiya su za su yanka ranar sallah. Sai a kula da wannan sosai. Tawaful ifada ranar sallah has to go. So that is the sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. It is not allowed for a person to leave before that time. And as we are approaching the sunset, as we so Prophet, it's time and Isha, and he has never prayed any voluntary prayer.